Assalamu alaikum. Na farko ina son fara da godiya ga Allah, kuma godewa dukkanin jama'a jihar Kaduna, musamman masoya wanda suke cikin wannan jam'iyya tamu ta NDC, da kuma dukkanin ƙungiyoyi da suke taimakawa ita wannan jam'iyya, musamman 'yan Kwankwasiya da 'yan Obedience da 'yan kasuwanmu da dattawa da kuma matasa maza da mata da duka mabukata da muke da su a wannan jiha wanda suke goyon bayan wannan jam'iyya, da ma wanda mun san in Allah da nan gaba za su goyi bayan wannan jam'iyya tamu ta NDC. Ina gode muku da kuka zo duk da cewar an ba da ƙanƙanar notice, amma dai alhamdulillah gashi duka wanda aka gayyata sun zo, maza da mata, kuma musamman shugabanni sun yi jawabai muhimmai wanda na tabbata yanzu kowa ya gamsu da irin tsare-tsare na wannan jam'iyya tamu da ƙungiyoyinmu, wanda muna sa ran Allah ya yarda, musamman a matsayin wannan jam'iyya wacce ta zo daga baya, saboda har yanzu jam'iyya bata ma yi shekara guda da haihuwa ba, domin a ƙarshen Disamba aka yi mata rijista, gashi yanzu muna Julai, kuma gashi ta zo daga baya, Allah ya sa mata farin jini na al'umma, musamman talakawa da matasa wanda suke son su kawo canji, canji na alheri wanda zai taimaka wajen hana wannan ta'addanci da muke gani da rashin tsaro da matsala irin ta ilimi da yanzu a arewa amma kusan daina zancensa, musamman a gurin talakawa, da rashin aikin yi na matasanmu, da rashin kayayyaki na jin daɗin al'umma irin wuta, irin ruwa da hanyoyi. Gashi wannan hanya ta Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, tun muna ƙirgar shekarunta har ma yanzu mun manta da yawan shekarunta, amma dai mun riƙe lokacin APC aka fara ta. Har yanzu APC ɗin ce take yi, amma ta kasa kammala wannan hanya. Sai ka taho kana bin dama, a buga ka ka koma hagu, ka faɗa rami a can da sauransu. Muna kira ga wanda abubuwan ya shafa, musamman gwamnatin tarayya, ta yi ƙoƙari ta gama wannan hanya, domin zai wahala ta samu abin da za ta faɗa mutanen da suke bin wannan hanya idan harkar zaɓe ta zo a wannan ƙasa tamu. Ina so in jawo hankalinku da cewa akwai rijistoci da ake yi, musamman rijista da wannan jam'iyya wacce take ita ce tafi kowace jam'iyya samun al'umma a wannan zamani, ba a ƙasar nan ba, na zaton a duniya ma gabaki ɗaya. Saboda haka kun kira ga mutanen mu su yi rijista ga NDC. Sannan akwai rijista ta INEC wacce tana da matuƙar muhimmanci. Ina jin yanzu saura ɗan ƙanƙanin lokaci, saura kwana 9 ko? Lallai mutanenmu a tsaya, musamman 'yan takara da sauran shugabanni na sassa daban-daban na wannan tafiya tamu, da dukkanin 'yan kishin ƙasa da suke wannan jiha da ma Najeriya ga baki ɗaya, da kuma ma 'yan uwanmu wanda suke ƙasashen duniya, domin Allah ya kawo mu zamani a waya ma sai ka zauna ka yi abin da ya dace na shigar da mutane cikin wannan tsari Na harkar zaɓe. Wannan zuwa ba mun zo ne mu tattauna maganar 'yan takara ba. 'Yan takara aiki ne na shugabanni na ƙasa, kuma ba su ba mu izinin mu zo mu shiga ciki ba. In sun ba mu, za mu shigo, amma dai da su suke yi, kuma mun ba su dama su ci gaba da yin wannan aiki, ko muna sa ran in Allah ya yarda za su yi abin da zai taimaka mana a wannan jiha ta Kaduna da ba ƙasa da baki. Ina jawo hankalin musamman 'yan wannan ƙungiyoyi, jam'iyya da sauransu, da su tabbatar da cewar ba a zauna ba kamar inda aka yi magana ba. Shi aikin jam'iyya, kai ɗan jam'iyya ne kai ko ɗan ƙungiya ne kai da muke da su, ba ma sai kana takara ba. Waɗansu 'yan takarar ma ba su kai rabin rabin aikin waɗanda ba sa yin takarar ba. Daga wannan tuta ta NDC, ba wannan ƙungiya ko jam'iyya kaɗai kake taimaka ba, kana taimakon ƙasar ne ma gaba ɗaya. Kowa da ya ga halin da muke ciki, kowa ya ga irin matsaloli da suke dankare a cikin wannan ƙasar. Kuma babban abin takaici, babu ma wanda yake duba ɓangaren ya za a yi a gyara ba. Iban nan magana ake duk magana da shugabanni suke shine yadda za su yi su dawo 4 plus 4, ko ba ita suke ba? Duk maganar da ake kenan. A maimakon ga alluna da muke ta gani, mutanen da suka zalunci al'umma ba sa jin kunya, sun ɗauki hotunan kansu sun sa allo, mutane suna gani, ana daɗa ƙuntata musu, suna cikin ɓacin rai. Suna magana za su wuce, amma wucewar da za su yi, abin da talakawa suke tambaya shine, a hakan da ana wannan wahala kuke so mu zo mu zaɓe ku a ci gaba a hakan? Ko ba shi ake tafiya ba? Ba wani wanda aka ce lalle ba a san sa, kana gwamna, kana shugaban ƙasa, kana ɗan majalisa da sauransu. Amma maganar da ake shine ka samu dama, mu gani a ƙasa mana. Da yawa 'yan siyasa ba su gane ba, abinda suke tunani shine kansu da iyalinsu da sauran mutane da suke son su, ko don suna taya su ɗiban kayan al'umma ko dai wasu dalilai. Amma majority ba wanda ya damu da su. Abin da ya kawo maganar NDC kenan wannan ƙasar. Allah ya taimake mu, da ni na NNPP, aka zo aka yi shawara da ni da su shi His Excellency Peter Obi mu shiga cikin jam'iyyar ADC. Mun shiga cikin jam'iyyar ADC, muka ga matsaloli na shari'a, matsaloli a ciki, kuma muka ga matsaloli na ma yan wa'anda za a zo a sa gaba, domin komai ƙarfin jam'iyya, wa'anda za su a sa a gaba suna da muhimmanci. Duk jam'iyyar da kake ya kasance shugabanninta ba sa ko ba su yadda da aƙidojin da kai ka yarda da su ba, aka zauna ko an kafa gwamnati, kai a cikin kurkukun siyasa kake. Kamar yanzu ne wanda suke yi, yawanci mun san su. APC ma da mu aka kafa ta. Amma babban matsalar da muka samu shine duk abin da muke so a zuciyarmu mu ga ana yi a gwamnati, saɓanin haka ake. Kowa sai baragada, kowa sai son kansa. Talakawan da ake magana, wanda suka sha wahala suka yi zaɓe, matasa masu tasowa ga su nan yanzu. Ko a Kano muna kan hanyar nan aka nuna mana hotuna na yara sun fito, matasa da ya kamata a ce suna su polytechnic, su College of Education, jami'o'i, sun zare takobi a Kano suna farautar mutane. An bai 'yan daba sun dawo. Abubuwan da muka kashe gabaki ɗaya babu maganar su, amma yanzu duk sun dawo, domin duk tunanin da gwamnati take yi, Ya za ta dawo? Haka ita kanta gwamnatin tarayya da sauran gwamnoni da ake yanzu. Kuna ganin duk sun zo sun haɗa guri ɗaya. Allah ya haɗa mana su, Allah ya haɗa wa talakawan ƙasar nan saboda su. Allah yana san dalilin da ya sa ya haɗa su guri ɗaya. Dukkanin waɗansu mutane waɗanda jama'a ba sa son su, Allah ya karkato su, ya haɗa su rukuni guda ɗaya. Wannan rigima ba rigima ce kamar yadda aka yi bayani tsakanin ma wata jama'iyya da wata jama'iyya. Rigima ce tsakanin macuta da wanda ake cuta. Cin NDC a ƙasar nan ita ce nasarar talaka. Duk kuntatawa da muke samu a gurin waɗansu a wannan ƙasar, babu wani laifi da muka yi musu da ya wuce cewar in mun samu talaka zai ji sauƙi. In ne ka ji karan tsana, ita ke nan magana mutum ya kuma ka tambaye shi me aka yi masa. Ba wani abu, ba wanda aka zaga, ba wanda aka yi, magana ce ta yanzu Allah ya taimake mu, dimokuraɗiyya ta yi harshe, ta yi nisa, an gane duhu, an gane haske.
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Mai girma jagora, akwai wani bawan Allah diplomat ne a Malaysia. Lokacin da zan zo meeting ɗin nan, ya ce in zo da shi. Yana so ya ƙara tabbatar da mutane shekarun baya da ka je Malaysia za ka ɗora, za ka duba ɗaliban da ka kai a Controller MD Umar. Ina son ka bashi dama ya tabbatar da wannan tarihi da mutane su koya. Right.
Suna Diplomat MD Umar, retired Controller of Immigration. Ya ce min mai girma jagora zai zo. Na ce tun ranar da mun karɓi shi Malaysia a embassy ɗinmu mun kai meeting da shiya. Ɗaliban da ya tura daga Kano su yi karatu can, wallahi ba biya musu kuɗin makaranta kawai yake yi ba da sauransu, su tafi a sake su kara zube, bibiyar su yake yi. Shi ya zo ya same mu a embassy, mun ka zauna da shi, mun ka yi meeting, ya tabbatar muna komai, kuma kun ka gaya mai duk halin da ɗaliban suka ciki. Kai shi ya bai baro Malaysia ba sai da ya biya makaranta, makaranta ya gara ɗalibansa. Baya ga haka nan kuma ya ba mu dama duk halin da suke ciki mu yi iyakacin ƙoƙarin mu mu tabbata mu samu matsala ba a Malaysia. To ranar da muka shi a Malaysia mun kai meeting, Your Excellency, kana tunawa. Ban sake da wani abu. Eh, sai dai ga hoto, in dai gan shi ido da ido. Wallahi sai dai ga hoto. Amma na zauna muka yi meeting.
Masoyi, masoyi.